Zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 16 ga watan 11, haka ne? Ɗaya shekara ta 2001 miladiya, don ci gaba da karatunmu na farko a cikin wannan shekara ta hijira da muka ambata. Karatun da ya sha rudani mai yawa, waɗansu ce malam ba zai dawo ba, waɗansu ce zai dawo, zai yi rabi ne ya koma, waɗansu ce kaza. Allah dai ya kawo ni, ko ba haka ba? A ba mun kare ne a ƙarshen suratul Najm, wato wajen wa tadhakuna wa la tabkun wa antum samidun fasjudu li suratul Najm. Yau kuma za mu tashi farkon suratul Qamar. Suratul Qamari ita ce sura ta 54 cikin jerin surorin Alqur'ani in ka faro kirge daga sama, sannan tana kunshe da ayoyi 55 cif. Kuma kasancewar malam Sa'idu ya yi jinkirin zuwa, wanda muna tsammani yana kan hanya, da haka za mu ci gaba a yinin yau da Malam Abubakar har kafin Malam Sa'idu ya zo insha Allah. Muna roƙon Ubangiji ta'ala ya mana jagoranci wajen faɗin daidai da kuma aikata daidai. Bismillah bala.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر.
Ubangiji ta'ala ce iqtarabati sa'atu, hakika kiyama ta kusanto, wan shaqqal qamar, wata ya tsage, ya tsage ya rabu gida biyu. Wa in yarau ayatan, su kafiran Makka lokacin da duk suka ga wata aya wadda ya kamata ta ja hankalinsu wajen imani, yu'ridu, sai su kawar da kai, su kangare, su bujire. Wa yaqulu, har kaji suna cewa sihrun mustamir, wato wannan sihiri ne wanda yake mustamir, zai faru ya kare, wato mustamir zahib batil kuma karib, nan da yan kwanaki kaɗan ku rabu da shi, zai zo ya wuce ya kare. Lokacin da duk manzon Allah ya nuna musu wata aya da ya kamata, abin da suke faɗa kenan, sihirun mustamir. Sihir ɗin nan khabar ne li mubtada'in mahzuf taqdiruhu hadha, shine mubtada din. Sihirun sai zanto khabar, mustamir kuma sai zanto wato na a cikin shi kenan. Wa kazzabu, sun karyata manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da abin da ya zo da shi, wattaba'u ahwa'ahum, kuma sun bi soye-soyen zukatansu, wato sun ƙyale wahayi, sun bi abin da ya daɗi a rai. Wa kullu amrin mustaqir, Ubangiji ce kowane irin al'amari mustaqirrun, tabbatacce ne. Abinda wannan aya take nufi, ko abin da wannan ɓangaren aya yake nufi, yana nufin kowane al'amari tabbatacce ne, bi ma'ana anna ahlal khair yastaqirruna fi jaza'il khair wa ahlal shar yastaqirruna fi jaza'i shar. Wato ma'abuta alkhairi a nan gidan duniya za su tabbata cikin sakamako na alheri gobe kiyama, ma'abuta sharri a nan gidan duniya za su tabbata cikin sakamako na sharri a gobe kiyama. Allah ya tsare mu. Shine ma'anan wa kullu amrin mustaqir, kowane al'amari wato tabbatacce ne ga ma'abutansa ko ga waɗanda suka cancanci a yi musu sakamako da shi. Wannan aya cewa iqtarabatu sa'atu, kiyama ta kusanta, makamancin ta ta wuce a baya, iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Haka kuma azifatil azifa laysa laha min dunillahi kashifa wa anzirhum yawmal azifati idhil qulubu ladal hanajiri kazimin. Duk wannan abin da ke nuna wa kusantowar kiyama. Ata amrullahi fala tasajiluhu subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Kiyama ta kusanta matuƙa ƙwarai da gaske. Hadisi ya tabbata cikin Sahihi Muslim daga Jabir dan Abdullahi, Allah shi kare yadda a gare shi, ya ce lokacin da duk manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tashi yin huduba, ihmarrat aynahu wa ala sautuhu wa shadda ghadabuhu hatta ka'annahu munziru jay. Yayin da manzon Allah ya tashi wa mutane wa'azi, musamman abin da ya shafi gargaɗi da jan hankali, idan zai huduba, ihmarrat aynahu, Idanunsa sukan kada su yi ja. Wa ala sautuhu, sautin sana ɗagawa sama ta yadda na nesa ma na jin abin da ke faɗa. Dan abin nufi shine firgitaswa da razanar da mutane. Washtadda ghadabuhu, kuma akan ga fushinsa ya tsananta sallallahu alaihi wa sallam. Ya kulu cikin wa'azin ko hudubar zaka ji na cewa sabbahakum wa masakum, saura kiris kiyama ta zo muku da safe ko saura kiris kiyama ta zo muku da yamma. Shine ma'anar sabbahakum wa masakum. Wa yaqulu, kuma zaka ji na cewa bu'istu ana wasa'a ka hataini, an turo ni tsakanina da kiyama ka hataini, kamar waɗannan. Wa yaqrunu bayna isbu'aihi sababa wal wusta, sai manzon Allah ya hada tsakanin in yatsunsa ɗin nan guda biyu, as-sababa wal wusta, wato da wannan manuniya da kuma dan yatsan tsakiya, sai ya hada su ya ce an aiko ni da kiyama kamar wannan, ma'ana laysa hunaka furjatun baini wa bainaha, babu ko da rami ɗaya tsakanina da kiyama, dan ni ne annabin ƙarshe, bayana ba wani annabi da zai zo. Inda a ce akwai tsammanin zuwan wani sabon annabi, to da akwai tsammanin duniya tana da sauran kwana ko tana da sauran shekaru, amma an riga an ci an cinye, ba abin da ya riga ya kare. Kamar mai rubutu ne ya rubutu ya kare, ba abin da ya rage sai sun waura takuri, kaga magana ta riga ta kare, babu wani abu a baya. To kiyama ta riga ta zo kenan. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari ta hanyar ruwaya daban-daban, ya zo kuma cikin Muslim, haka kuma ya zo cikin Sunan Tirmidhi, haka ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal, haka ya zo cikin Sunan al-Baihaqi, a Sunan al-Kubra na Imam al-Baihaqi, da lafazi daban-daban da salon zance daban-daban, amma dukkaninsu abin da suke fa'idantarwa shine a wata riwaya kafirai sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su wata aya, abin nufi ya kawo musu wata mu'jiza da za ta nuna gaske cewa shi annabi ne daga wajen Ubangiji. Yace wata aya? Suka ce so muke muga wata ya dare gida biyu. Haka wannan riwaya ta faɗa ta tsaya. A wata riwayar kuma ba a kawo maganar tambayar su ba, sai a kawo maganar cewa wata rana ana tare da annabi sallallahu alaihi wasallam sai kawai aka ga wata ya rabe gida biyu. To wata riwayar da ta zo sai ta ce da wata ya rabe gida biyu, rabinsa sai ya faɗo kan dutsen, rabin kuma ɗayan sai ya faɗo ƙasan dutsen. To sai kuma wata ruwaya ta zo daban sai ta ce a'a, da ya rabe gida biyu ya faɗo, sai rabinsa ya zo a gaban dutsen, rabinsa a bayan dutsen. To wata ruwaya sai ta ƙara bayani wani dutse ne, don hana zai san kowanne ne ba. Sai wata ruwaya ta zo sai ta ce wa hira'un bainahuma, ga kogon hira, ga kogon hira ana gani tsakanin ɓangaren watan guda biyu, nan wannan ya faɗi nan, nan wannan ya faɗi nan, ga kome kogon hira a tsakiyar. Sai wannan ya nuna wani dutse ne wanda wannan wata ya faɗo kusa da shi, dutsen da kogon hira ke cikinsa. Ina fata an fahimta. To wannan riwaya wata ta ce gaban dutsen rabin ya faɗo, rabi kuma bayan dutse, wata ce saman dutsen ya faɗo, rabi kuma a gaban dutsen. A nan ba cin karo da juna tsakanin waɗannan ruwayoyi guda biyu, domin mai kallo a yanzu idan aka ce ga wani dutse a gabanka, an jeho wani abu ya rabu gida biyu, ɗaya ya faɗo nan gabansa inda kake gani, ɗaya ya faɗa bayansa, ko kuma ɗaya ya faɗo gabansa, ɗaya ya faɗa samansa, duk ɗaya ne, domin wanda ya faɗo gabansa ka gan shi, wanda ya faɗa bayansa ko za ka ga kamar me ya faɗa, kamar saman dutsen ya faɗa, bayan ko ba saman sai faɗa bai na faɗa baya. Shi yasa wani marwayacin hadisi sai ya ce ya faɗa baya, wani marwayacin hadisi sai ya ce ya faɗa saman me, saman dutsen, amma dukan sun yi ittifaki kan ɗaya ɓangaren na wata ina ya faɗo gaban dutsen, inda mai kallo ke iya kallo idan ya fuskanta. To wannan sun nemi haka, wai cewa idan manzon Allah ya kawo musu wannan alama ce cewa shi manzo ne aikakke daga wajen Allah madaukakin sarki, idan ya so sai su yi imani da shi. To amma da watan ya faɗo bisa ga haka ɗin irin yadda suka nema ɗin, duk da haka ba su yadda ba, sai suka ce wannan sihiri ne, sihirun mustamir, wato wannan sihiri ne wanda yake nan take za a zo a neme shi a rasa wata rana, ku rabu da shi, yayi ne, gata ce, bikin sallah ne, yanzu a taro yan anjima a baje. Haka suka faɗa dan wautar da hankalin mabiyan su kasu imani da shi sallallahu alaihi wasallam. Shi ne wa kazzabu wa tabu ahwa'ahum wa kullu amrin mustaqim. To sai Allah ya ce ya aya ta gaba.
ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما تغني النذر فتول عنهم يوم يدعو الداع إلى شيء نكر.
Ubangiji ce wa laqad ja'ahum min al-anba'i, hakika ya zo wa kafiran Makka min al-anba'i na labarai, nau'ika na labarai kala kala na labarai daban-daban, ma fihi muzdajar, abin da a cikinsa akwai tsawa da wa'azi da gargaɗi, wanda inda suna ji da sun ji. Dan labarin Adawa ya zo musu da yadda Allah ya yi da su, labarin Samudawa ya zo musu da yadda Allah ya yi da su, labarin Fir'auna ya zo musu da yadda Allah ya yi da su. Duk wannan labarai ne wanda ma fihi muzdajar, cikinsa akwai wa'azi, cikinsa akwai gargaɗi. Hikmatun balighatun, wato shi Alqur'ani mai girma hikima ce gamsasshiya, domin ya ƙunshi labari, ya ƙunshi umarni, ya ƙunshi hani, ya ƙunshi wa'ad, alkawali na gari na gidan aljanna ga wanda ya imani, ya ƙunshi wa'id, narkon azaba da alkawalin azabtarwa ga wanda ya kafirce ma Allah. Ga kuma misalai daban-daban da Ubangiji ya buga cikin Alqur'ani, wa tilkal amsal nadribuha lin-nas wa ma yaqiluha illa al-alimun. Dukkan waɗannan misalai da Qur'ani ya kunsa a cikin sa akwai hikima, shine hikmatun baliga. Amma saura da me? Fama tugunin nuzur, yaya masu gargaɗi za su amfanar? Ta yaya ma masu gargaɗi za su amfanar? Abin nufi masu gargaɗi sai dai su yi ta yi, amma wa'azinsu ba zai amfani wanda Allah ya rubuta cewa shi batacce ba ne ba. Mai wa'azi sai dai ya ta yi, jan kunne da wa'azi da zai ba zai amfanar da mai saurare ba, matuƙar Allah ya riga ya rubuta shi cikin ahlus shaqawa. Shine ma'ana fama tugunin nuzur, wani gamsarwa ko masu wa'azi za su yi, wani amfanarwa masu wa'azi za su yi. Idan mun ɗauki ma a nan cewa istifhamiyya ce, sai zanto istifham ne amma ma'ana nafyu, kore zance. An gane ko? Idan ko mun ce fama tugunin nuzur, ma a nan nafiya ce, abin nufi ma tugunin nuzur, masu wa'azi ba za su amfanar da kowa ba sai wanda Allah ya kaddara amfanuwarsa. To wannan aya kuma tana nan a haka take, gaskatuwarta ya zo a waɗansu ayoyi daban-daban. Allah ya ce wa ma tugunil ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minun. Ta yaya za a yi ayoyi su gamsar ko su yi amfani? Ta yaya za a yi masu gargaɗi su amfanar da mutum ko su yi amfani ga mutanen da Allah ya kaddara ba za su yi imani ba? Akwai mutanen da duk irin wa'azin da za ku yi ba za su yi imani ba, saboda Ubangiji ta'ala bai so su da shirya ba. Wa man yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allah shay'a ulaika alladhina lam yuridillahu an yutahhira qulubahum lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun azim. To Allah ka samu cikin shiryayyu. Sai Allah ce fatawalla anhum, ka wadda kai rabu da su, tunda dai kai wa'azi sun kiji, kai ka riga ka gama naka. Tunatar da su yawma yada udda'i, ranan da wani mai sanarwa zai ba da sanarwa, ranan da wani mai kira zai yi kira, ila shay'in nukur, ya zuwa ga wani abu da mutane ke ki, shine taruwa a gaban Allah ranar tashin kiyama, binciken ayyukan mutane, sakamako da za a yi a azabtar da waɗanda suka cancance musu azaba. Wannan shay'un nukur li'annahu amrun takrahuhu alqulub, abu ne da zukata suke ki, ba mai san shi. Khushan absaruhum, a wannan rana za a tara kafirai khushan absaruhum, gannansu suna makaskanta. Kowanne ganinsa kawai idan ka kalle shi za ga ido ya rena fata, irin yadda Bahaushe ke faɗa. Da ka gan shi ka kaskantacce, ka ga wulakantacce, ka ga wanda yake cikin tashin hankali na ƙarshe. Ka san ido na mara gaskiya ko a nan gidan duniya kana ganewa tsakanin wanda yake cikin walwala da wanda yake cikin halin wayyo ni iyasu. Da ya kalle ka daga idonsa zaka gane, zaka karanta a shafin farko na fuskarsa da shafi na biyu na fuskarsa cewa lalle wannan yana cikin kaskanci. Shine khushan absaruhum, idanunsu suna kaskantattu ko kuma gannansu na kaskantattu. A wata kira'a khashi'an absaruhum, wato duka dai ma'anarsu ɗaya. Yakhrujuna min al-ajdasi, za su rinka fitowa daga cikin kaburbura, ka annahum jaradun, kamar su fari ne, muntashir, waɗanda suke masu ɗaiɗaituwa. Lokacin da dangin fara suka taru akan wata itaciya, idan ka girgiza reshen ta, me ke faruwa in sun tashi? Wani ya gabas, wani ya yamma, wani ya kudu, wani ya arewa, wani ya sama, wani ya ƙasa. To haka mutane za su fito daga cikin kabari ranar tashin kiyama a rikice, a firgice, ba wanda zai aminta. Wa hum min faza'in yawma idhin aminun. Allah sa mu cikin su. To sai Allah ce
مهطعين إلى الداع يقول الكافرون هذا يوم عسر.
Muhti'ina, zaka ga suna gaggawa su mutane din, ila da'i, ya zuwa ga wannan mai shela da ya zo yana kira, wanda zai tabi'una da'iya la'i wa jala wa khashi'at al-aswat lirrahman fala tasma'u illa hamsa. Ranar da mutane za su rinka bin wani mai shela guda ɗaya zai kira, dole kowa ya bi, da mai kuɗi da mai sarauta, da wanda yake da kuɗi da wanda baya da kokobo.
Da shugaba da wanda ake shugabanta, la iwaja lahu, ba wanda ya sai karkace masa. Wa khashat al aswatu lirrahman, a wannan yini gaba ɗaya su muryoyi sun sassauta, ba mai iya magana, an dangana wa ubangijin rahama shine yake da ikon yin magana. Fala tasma'u illa hamsa, ba ka jin komai sai rada kawai mutane ke a tsakaninsu, shine sauti ƙarami wanda ba a jin mai mutum ke faɗa ranar tashin kiyama kenan. Muhti'ina ila da yaqulu al-kafiruna, kafirai za a ji suna faɗa a wannan yini suna cewa haza yawmun asir, lalle wannan yini ne mai cike da wahala, yini ne wanda akwai azaba a cikin sa. To Allah ya tsare. Sai Allah ya
كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر. فدعا ربه أني مغلوب فانتصر. ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر.
Ubangiji ce kazzabat qablahum qaumun nuhin, qablahum kafin kafiran yau, kazzabat qaumun nuhin, da can mutanen annabi Nuhu sun karyata manzon da aka tura musu shine annabi Nuhu alaihi salam. Fa kazzabu abdana, allati sun karyata bawan mu, wato bawan mu a nan annabi Nuhu alaihi salam. Wa qalu, suka rinka cewa majnunun, ai shi mahaukaci ne. Wazdujir, Allah ce an firgitar da shi, an tsoratar da annabi Nuhu alaihi salam, shine uzdujir. Mutane sun razanar da shi, mutane sun firgitar da shi, da suka yi masa mai, da suka ce la illam tantahi ya Nuhu latakunanna minal marjumin, in dai baka daina wannan wa'azi ba kai Nuhu, sai an jefe ka, sai ka zanto cikin waɗanda za a yi musu rajamu. Kaga a cikin wannan zance akwai firgitarwa, gari guda su taru akan kai kadai cewa ko ka daina ko a jefe ka. Majnunun sun ce da shi mahaukaci ne, Allah ce wazdujir, kuma an firgitar da shi, an razanar da shi. Wannan ita ce fassara mafi inganci ko mafi kusa da ma'anar kalmar larabcin da ke cikin uzdujir. An fi ƙarfi na fantasir, da haka kawo taimako, kawo agaji, ka taimake ni ka agaza mu. Allah ce fa fatahna abwaaba sama, nan take sai muka buɗe kofofin sama. A kira'ar Ibn Amir fa fatahna abwaaba sama bi tashdid ta, sai muka bubbude kofofin sama. An gane ko bima'in, wato da wani irin ruwa munhamir mai yawan sauka, kasirun nuzul shine munhamir. Wa fajjarna al-arda, sannan muka bulbular da ƙasa gaba ɗaya ta zama mai uyunan, idanu na ruwa ko mare-mare na ruwa. A wata kira'a iyunan, ita ma kira'a ce saba'iyya, ko uyunan ko iyunan, dukkan su dai jam'i ne na kalmar ayin, fiha ainun jariya, yana nufin idanu na ruwa, marmare na ruwa kenan. Fajjarna al-arda, mun bulbular da ƙasa ko mun bubbugar a cikin ƙasa ɗin uyunan, wato mare-mare na ruwa. Faltaqal ma'u, wato kawai sai ruwa ya haɗu, wani daga sama wani daga ƙasa. Ala amrin, kan wani al'amari qad qudir, wanda an riga an kaddara shi an zartar da shi sai ya faru. Amran kana maf'ula ke shine halakar da mutanen annabi Nuhu alaihi salam sakamakon roƙon Ubangiji da yi. Yace anni maglubun fantasir, ya ce rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirina dayyaran innaka in tazarhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kafara. Sakamakon haka kafin kifta da bismillah Allah ya amsa addu'arsa, don abin da fa take nuna wa kenan, yana roƙo an ansa masa. Fada rabbahu anni maghlubun fantasir fa fatahna abwaaba sama, wato nan take yana roƙa ana ansa masa kenan. Ina fata an fahimta. To sai Allah ce
وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر. ولقد تركناها آية فهل من مدكر. فكيف كان عذابي ونذر.
Wani zai iya tambaya faru gare shi bayan an riga an buɗe kofofin ruwa. Wannan ko don mun riga mun karanta cikin suratul A'raf da cikin suratul Hud da cikin suratul Shu'ara da wani ɓangare cikin suratul Yunus da wani bangarori haka daban-daban, waɗanda Ubangiji ta'ala ya ba da labarin ya umarci annabi Nuhu alaihi salam da kera jirgin ruwa wanda aka tsamar da shi a cikinsa, shi da mutanensa. Aka umarce shi ya ɗauki min kulli zawjayn ithnain, cikin kowane nau'in halitta ya ɗauki aure, shine mace da namijin wannan halitta, cikin dabbobi, cikin.
Sana cikin bil adama, wanda su kaɗai ne suka tsira, wanda suka shiga cikin jirgin ruwan. A nan a taƙaice sai Allah ce wa hamalnahu, sai muka ɗauki Annabi Nuhu alaihi salam ala zati alwahin, a bisa ga ma'abuciyar katakwaye, wa dusur, da kuma kusoshi. An fahimce ko? Alwah jam'i ne na law. Allau shine dukan wani fale-fale na katako wanda aka zaga shi. Daga nan ne muka ɗauki allo wanda muke rubutu da shi na gida. Asalin kalmar Larabci ne, Hausawa suka ara suka hausantar da ita, amma asalin ta allahu, sai aka ce mai allo, aka hausantar da kalmar. Wato lauhu din a Larabci shine dukan wani katako da aka yi fale-fale da shi, dukan wani planki na katako. Ka kamar wannan faɗin su za a ce masa lau. Blackboard da ake rubutu da shi a makaranta za a ce masa lau. Haka na rubutu da muke na gida shi ma za a ce masa allau. Jam'in sa ya zama alwa, wato katakwaye daban-daban wanda an tsaga su ko an auna su ko an yanka su da zarto domin buƙatar da ake so. In ana son a yi allon karatu a yi, in ana so blackboard na makaranta a yi, in ana so a yi tebur banci a yi, in ana so kuma a yi wani abu a yi, in ana so a yi jirgin ruwa a yi, in ana so a yi menene. Alwahin kenan. Wa dusur, wato abin nan kusa, kusoshi kenan. An gane ko? Wato kaga ashe Annabi Nuhu alaihi ya kafinta kenan. Waɗansu ma suka ce shine kafintan farko a duniya, don dukkan wanda ya amfani da katako da kusa a wurin Annabi Nuhu ya koya, shine ya fara sunnanta wannan sunnar ta amfanuwa da katako da kusa wajen sarrafa shi wajen dukkan waɗansu ayyuka daban-daban, musamman jirgin ruwan da hamalnahu ala zati alwahin wa dusur tajri. Tunda shi jirgin ruwa a Larabci mace ce, sai aka ce tajri, sai jirgin yana gudana gudana ba, sai zanto mai jin Hausa sai ya ji mun yi gwaranci. An fahimta ko? Layin da mai girma, abinda ake so ka bayar shine ma'ana, ba tarjama harfiya ba. Abinda ake kira tarjama harfiya shine mutum yayi direct translation na kalma, kalma ɗaiɗaikun kalmomi, ka ce kalma ta ce kaza, kalma ta ce kaza, ka fassara shi zuwa ga yare. Mai saurare ba zai fahimci saƙon ba, dan akwai bambancin yare. Akwai abin da za ga a Larabci namiji ne, a Hausa kuma mace ne. Wani abin a Larabci mace ne, a Larabci ko me, a Hausa kuma namiji ne. An fahimta ko? Akwai kuma abin da a Larabci yana da jam'i, a Hausa baya da jam'i. Akwai abin da a Hausa yana da jam'i, a Larabci baya da jam'i. Ina fata an fahimta. To idan ka ce za ka yi fassara ta kai tsaye, na buga mana misali ne da Hausa tun da Hausa muke tafsirin, amma kowane yare za ka fassara Qur'ani da shi, matuƙar daga Larabci ne zuwa wani yare a duniya, Turanci ne, Hausa ne, Kanuri ne, sai ka samu wannan matsalar. Idan ka ce za ka yi fassara ta kai tsaye, sai ka yi gwaranci, wanda kake isarwa sako ba zai fahimta ba. A ka zo ka ce wa hamalnahu ala zati alwahin, mun ɗauke shi akan ma'abuciyar katakwaye, wa dusur, da kuma kusoshi, tajri bi ayunina, tana gudana da ganin mu ko da kulawar mu. Dan Allah idan na yi shiru haka me kuka fahimta? Shi yasa kuke gani ana ta tafsiri da a ƙasar Hausa ba a fahimta. Duk azumi sai an yi tafsiri a kowane kauye, a kowane gari, amma saboda direct translation ake. Amma idan ka tsaya alwa sai ka fayyace me ake nufi, dusur me ake nufi, yan haɗa kalmomin gaba ɗaya me ake nufi, kalmar wani sako take isarwa. Jirgin ruwa mun fahimci jirgin ruwa, sawa amma ambace shi da sunan namiji in Hausa muke yi, ko mun ambace shi da sunan ta mace in Larabci muke yi, saƙon da ya isa. Wanda in ka bi fassara na ɗaiɗaikun kalmomi, saƙon ba zai kai ga wanda kake isarwa saƙon ba. Ina fata an fahimta. Saboda yan uwana ɗalibai masu karantarwa, masu wa'azantarwa, dole sai mutum ya fahimci wannan. Tajri bi ayunina, jirgin na gudana bi ayunina, ƙarƙashin kulawar mu, inji Ubangiji ta'ala. Ayun a nan gurin jam'i ne na ayin, lahum ayunun la yubsiruna biha. Ayun ba jam'i ne na ayin ba, ayin kuma wato ido na gani kenan. To a nan ayun jam'i ne, amma ba a nufin ido da shi a matsayin wato sifa daga cikin sifofin Allah da ya siffanta da su, kamar yadda waɗansu malaman tafsiri suka bayyana. An fahimta ko? Domin inda za a bayyana shi a matsayin ido da Allah ya siffanta da shi, kamar yadda ya ba da bayani cikin ayoyi da hadisai daban-daban waɗanda a iya fahimtar haka, to wannan bai kai uku ba. Ubangiji ta'ala ya ba da bayanin cewa Dujal za ku gane shi, ya sha bamban da Ubangiji. Zai zo ya kashe ya raya a gaban idonku, zai ce sama ta yi ruwa ku ga ruwa ya sauka, zai ce kaza ya faru ya faru, sai ya muku da'awar shi Allah ne. Ya ce to amma inda za ku gane na bogi ne ba Allah gaske ba ne ba, za ku gan shi mai ido ɗaya ne. Ya ce ubangijin ku kuwa ba mai ido ɗaya ba ne. Dujal ido ɗaya gare shi. Ya ce Ubangiji kuma ba mai ido ɗaya ba ne ba. Ashe ido ɗaya na kasu ne, ido biyu fa menene? Kamala ne.
Da haka sai Ubangiji ya kore naƙasu ga kansa, ya tabbatar da naƙasu ga shi Dujal. To tunda ya tabbatar wa Dujal naƙasu, shi Allah menene zai tabbata gare shi? Kamala. Shine siffantuwa da idanun da suka dace da shi, ba irin na bayinsa ba, domin shi ta'ala laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Abin da ke wahalar da mutane wajen fahimtar nusus waɗanda suke ɗauke da siffofin Allah shine mutum yayi da'awar kamanta Allah da kansa. To nan gurin sai ya samu kansa cikin matsala, domin idan aka ce hannu, aka ce ido, aka ce ji, aka ce gani, aka ce rayuwa kadai baya da ma'ana, sai an jingina mai shi. Hannu, ka ce kai yau na ga hannu, baya da ma'ana, don duk mai jin Hausa ya fahimci hannu, amma hannun me? Sai ka yi bayani. Hannun ɗan adam, hannun biri, hannun agogo, ina fata an fahimta, duk wannan menene? Hannu ne. Ɗan adam ɗin, hannun mace, hannun namiji. Ɗan adam ɗin in namiji ne, hannun babba, hannun yaro, hannun jariri, dukkanin su sunan shi ne. Haka idan ka ce na ga kafa, ma'ana ta bata fitowa fili, sai mai saurari ya tambaye ka kafar me, dan ya san eh akwai kafafuwa, dan adam na da kafa, dabbobi na da kafa, tsuntsaye na da kafa, dan tsako na da kafa, mota na da kafa, waye na da kafa. To amma kafar duk da sunanta kafa, sai dai ta dan adam daban da ta dabba, ta dabba daban da ta tsuntsu, ta tsuntsu daban da ta mota, ta mota daban da ta kaza, dan adam din ta babba daban da ta yaro. Da haka amma dukkan su sunan su me? Haka in ji ne dukkan su sunansa me? Ji. In gani ne dukkan su sunansa me? Gani. Amma da ka jingina mai shi sai a fahimci ma'anarsa. Hannun dan adam, jin dan adam, ganin dan adam, tafiyar dan adam, hawan dan adam, saukar dan adam, duk wannan an gane irin nashi. To idan ka kawo jingin ɓangaren Ubangiji, jin Allah, ganin Allah, ilimin Allah, ɗaukakuwan Allah, daidaiton Allah, menene duk abin da ka jingina ma Allah, da zaran ka faɗi kalmar Allah an san abin ya sha bamban da nawa, da na dan adam. Magana ta riga ta kare, dan shi Allah laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. To amma waɗanda ba su fahimci waɗannan ba sai su ce a ai idan ka ce Allah na da hannu ka kwatanta Allah da dan adam kenan, dan adam na da hannu, Allah na da hannu. Ya za a ce a tawilin hannu don ake, ai sai a ce ba hannu ba kudura ake nufi. To shikenan sai ka ce da shi to ashe Allah bai da rai, dan adam mana da rai. Allah ya ce Allahu la ilaha al-hayyu al-qayyum, kuma ya ce yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita. To da al-hayy da al-mayyit dake cikin wannan duk menene? Allah ne ko halitta ne? Ya siffanta halittarsa da me? Rai. Kuma ya siffanta kansa da me? Rai. Ina fata an fahimta. Amma rayuwa ta
Allahumma antal awwal wa laysa fawqaka shay wal akhir wa laysa ba'daka shay, anta al-awwal laysa qablaka shay wal akhir wa laysa ba'daka shay wal zahir wa laysa fawqaka shay wal batin wa laysa dunaka shay. Ai siffanta shi da bayani mai fitowa fili ga dukkan wanda ya fahimce shi. To kaga annan gurin kenan duk abin da za a jingina ma Ubangiji ya yan uwa, wato zaka fassara shi ne cewa na Allah din shi kadai ya.